Shugaban Siriya na ziyara irin ta tarihi a Amurka. China ta ɗage haramcin fitar da wasu kayayyaki zuwa Amurka. Fiye da mutum miliyan 1 sun tsere a Philippines a yayin da wata guguwa ta tunkare su. Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya isa Amurka a wata ziyarar aiki ta tarihi, in ji kamfanin dillancin labaran ƙasar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da Washington ta cire sunansa daga jerin masu tallafawa ta'addanci. Al-Shara, wanda mayaƙansa suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata, zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House a ranar Litinin. Masana na cewa wannan shine karo na farko da shugaban ƙasar ta Siriya ko kuma wani shugaban ƙasar Siriya zai kai ziyara Amurka tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a 1946. Al-Shara ya fara ganawa da Trump ko kuma wato ya fara ganawa da Trump ne a birnin Riyadh na Saudiya a lokacin ziyarar shugaban Amurkan a yankin Gabas ta Tsakiya a watan Mayu. A yau ake cika kwana 40 cif da dakatar da muhimman ayyuka a Amurka sakamakon rashin samun daidaito kan kasafin kuɗi a ƙasar. Majalisar Dattawan Amurkan dai na ta ƙoƙarin neman mafita don kawo ƙarshen al'amarin. Sanatoci sun ci gaba da zama a Washington a ƙarshen makon nan domin neman hanyar warware rikicin kasafin kuɗin da ya janyo barazanar katse tallafin abinci ga miliyoyin Amurkawa tare da haddasa rashin biya ga wasu ma'aikatan gwamnati. Har yanzu babu wani gagarumin ci gaba da aka samu a majalisar dattawa duk da zaman na ƙarshen mako wadda suke ko kuma ake ta tunanin ka iya zama silar warware rikicin. Wannan dai shine dakatar da aiki mafi tsawo da aka samu a tarihin Amurka. China ta ɗage haramcin da ta ƙaƙaba na fitar da wasu muhimman kayayyaki na na'urori da fasaha masu matuƙar muhimmanci zuwa Amurka. Ana amfani da kayayyakin ne a masana'antu da kuma harkokin tsaro, a cewar ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar ta China a yau Lahadi. Ɗage wannan haramcin zai fara aiki ne daga yau har zuwa 27 ga Nuwamban 2026, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Tun a watan Disambar 2024 ne dai China ta ƙaƙaba wannan haramcin bayan fara kai ruwa rana tsakaninta da Amurka a fagen cinikayya. Wannan matakin ya biyo bayan yarjejeniyar da shugaban China Xi Jinping da shugaban Amurka Donald Trump suka cimma ne, inda suka amince da rage haraji kan kaya da wato kan kaya da aka dakatar da wato a yayin wasu ko kuma a yayin cinikayya na tsawon shekara guda ɗaya. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Kusan mutane miliyan 1 sun gudu daga gidajensu a ƙasar Philippines yayin da wata mahaukaciyar guguwa mai ƙarfin gaske ta tunkari garuruwansu a yau Lahadi. Guguwar da aka yi wa laƙabi da Fung-wong ta haddasa iska mai ƙarfi da ke kaɗawa babu ƙaƙƙautawa. Kusan mako guda bayan wata mummunar guguwar ta kashe fiye da mutum 200. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce sama da mutum 900,000 ne suka bar gidajensu a yankunan gabas da tsakiya da kuma arewacin ƙasar inda guguwar za ta ratsa. An yanke wutar lantarki a wasu sassan gabashin Philippines kafin guguwar Fung-wong ta farwa yankin. A wani gargaɗi da ya bayar, mataimakin shugaban hukumar kare fararen hula Bernardo Rafaelito Alejandro ya ce jama'a da su shirya su kuma bi dukkan gargaɗi da ake bayarwa. Wata mata ta rasa ranta bayan da kwale-kwalen da ke ɗauke da kusan bakin haure 90 ya kife a kusa da iyakar Malaysia da Thailand. Rundunar 'yan sandan Malaysia ta sanar a yau Lahadi cewa an ceto mutum shida daga cikin kwale-kwalen kuma ana ci gaba da neman sauran. Wani jami'i mai suna Keda Adzil Abusha ya shaidawa manema labarai cewa akwai wasu jiragen ruwa biyu da suka ɓace, ana can ana nema. Sha ya ƙara da cewa masu aikin ceto sun bazama don ganin sun gano inda sauran mutanen suka makale. Ba kasafai 'yanci rani ke ratsawa tsakanin ƙasashen biyu ba, sai dai masu sanya ido sun ce lamarin na sauyawa a yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Suleiman Babayo.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci, inda daga ciki muke ɗauke da rahotannin da suka haɗa da matsalolin da ke haddasa haɗarin jiragen ƙasa a Najeriya. A ƙasar Malawi za a ji yadda ƙasar take ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin abinci. Akwai sharhin jaridun Jamus kan nahiyarmu ta Afirka game da rahotonmu na kundin 'yan mata. Amma sai mu faro daga jamhuriyar Nijar. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya kai ziyara yankin Gaya mai maƙwabtaka da jamhuriyar Benin. Wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta duba mana yadda wannan ziyarar ta kasance a cikin wannan rahoto da ta haɗa mana.
Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya iso a Gaya, inda al'umman gari suka tare shi a cikin girmamawa da nuna jin daɗin su. A lokacin jawabinsa, shugaban ƙasar ya nuna jin daɗin sa game da tarbon da ya samu, kana ya jaddada wa al'umma cewa insha Allahu lamarin taɓarɓarewar tsaro da ya dami al'umma zai zo ƙarshe. Ya ce mun san da akwai garuruwa da tashin hankali ya yi kamari kamar su Tanda da sauransu, amma ina son mutane su tsaya da kansu, domin wani ba zai fito daga wata ƙasa ba ya zo ya yi mana yaƙi. Baya ga lamarin tsaro dai, batun rufewar iyakar Nijar da Benin na ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma suke son ganin an kawo ƙarshen shi. Kuma akan wannan batun har wa yau shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya ce duk matakin da za mu ɗoka mun ɗoka, amma batun buɗe iyakokin bai tashi ba, ba don faɗa ba ko wani jin daɗi ba, a'a, sai don tsaron al'umma, domin idan babu wani matsala da tuni mun buɗe iyakokin, saboda ba wanda yake so a ce an rufe iyaka akan ɗan uwansa. Ba za mu taɓa rufe iyaka ba akan 'yan uwanmu ba. To koya al'umma suke kallon wannan ziyarar?
Ya to ƙasanmu, muna son wa da ƙasanmu ake ta insecurity mu samu zaman lahiya ya dawwama cikin ƙasarmu ta Dandi.
Allah ya mai da sa gida lahiya. Allah sa su da iyalin su koyi lahiya.
Ne na ganin cewa Tchiani ya sa an rihe hanya nan Gaya, ana na ana wahala, me zaka iya cewa?
Babu wani zangin wahala, wannan ai alheri ne. Mutum ka tarbi wanda ya hika, ka tarbi mai kasa.
Abin da nika roƙo Allah Ubangiji sa da ya ɗauki iko lahiya shi ƙare lahiya. Allah sa ya duk wanda shike ɗan ƙasa shi san ciwon kanshi.
Shi ma daga nasa ɓangare, matashi Abdurrahman Ahmadu ya ce duk da suna so a buɗe iyakar a tsakanin Nijar da Benin, sun fi yarda da matakin da shugaban ƙasar Nijar kin ya ɗoka.
Shi shugaban kasa na yau hanyar nan, duk abin da an bisa hanyar nan ya yi mu sanin labari. Kenan ko da mu ce ga kuwa a buɗe a buɗe, yau duk abin da ce ga duk ini abin da ce ga horas kan kani kasa sannan gana mu yana labari. Mu in samu son muna mun yi so yau a ce nan gaban talakawan kowa ya ɗauki alkawali a buɗe hanya, amma in dai yana da alheri gare mu ha, in dai akwai alheri, amma in dai har babu alheri to mu yi hankuri talakawa, mu san abin da yasa an ka buɗe shi. Allah ubangiji ya gwada mu da ranar da an ka buɗe shi mu samu kanmu, mu samu zaman lahiya.
Shugaban ƙasar dai ya ƙara jaddadawa al'umma cewa su ƙara haƙuri, ko ba daɗe ko ba jima sai an cimma gurin da an ka sama gaba. Kana batun rashin cimaka ya ƙare, domin za a ƙara inganta harkokin noma tare da bawa manoma takin zamani da irin ra da ke zuwa da yankin da suke zaune a ciki. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Niger.
A Najeriya ana ci gaba da samun haɗuran jiragen ƙasa ta hanyar gocewar da ake samu na layin dogo. Hukumomin ƙasar sun jingina afkuwar hakan ga ayyukan ɓarayin ƙarafa da kuma masu zagon ƙasa ga ƙaddarorin gwamnati. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto a kai.
Kwanaki 4 cikin wannan wata na Nuwamba da hukumar kula da harkokin jiragen ƙasa ta ƙasar wato NRC ta aiwatar da gyare-gyare a hanyar jirgin na ƙasa da ke tsakanin Wuri zuwa Itakpe a jihar Delta. Sai kwatsam bayan jirgin ya yi lodin jama'a tare da fara ɗaukar hanya, aka ji wasu tarago sun goce daga kan layin na dogo a daidai garin Abo da ke jihar. Kuma ko da yake haɗarin bai munana ba, sai dai fasinjoji sun shiga rudani.
Yanzu dai hukumar ta NRC ta bayyana cewa ayyukan barayin karafunan layin na dogo da kuma masu zagon ƙasa ga kadarorin gwamnati ne suka yi jallin wannan hadari, kuma waɗannan ɓata gari ne kusan suka hana gudanuwar harkokin sufuri ka'in da na'in a ƙasar, inda bayanai da suka fita suka tabbatar cewar daga tsakanin shekarun 2020 zuwa 2025 da muke ciki a yanzu, an samu gocewar taragon jirgin na ƙasa a ƙasar har sama da sau 189, duk da na baya-bayan nan da ya afku a ɗin da ma na watanni 2 da jirgin da ya tashi daga Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, zuwa Kaduna, inda har ma mutane shida suka jikkata. Hukumomi dai sun ce yawancin haɗuran ayyukan barayi da ke bin layukan na dogo suna kwakwancewa da kuma waɗansu ɓata gari masu zagon ƙasa game da wani sa'ilin 'yan ta'adda masu sace mutane da ke dasawa layin na dogo nakiya. To sai dai a bayanin shugaban hukumar ta kula da sufurin jiragen na ƙasa, Kayode Opeifa, ya bayyana matakan da suke ɗauka ƙoƙarin kaucewa ƙarin afkuwar haɗarin duk wani jirgin na ƙasa a ƙasar.
We will continue to maintain and secure national assets at our disposal, and we are not working alone. You have the police, you have the military.
Ya ce za mu ci gaba da aiki tukuru don samar da tsaron layukan na dogo. Muna aiki da jami'an 'yan sanda da sojoji da 'yan civil defense, sannan akwai aikin tsaro da aka fara yi na'o'i 24, ga kuma kama ɓata gari da muke ba ƙaƙƙautawa, wadda hakan ya nuna cewar ba a zaune muke ba. Akwai bin hanyoyin fasaha ta zamani da yanzu muke yi don tabbatar da tsaro, wadda ba za mu iya bayyana wa duniya wannan sirri ba.
Everything possible. I won't discuss that on the media.
Wani ɗan Najeriya, Rap Smart, cewa
Since the road transport system has failed,
ya ce tunda tafiye-tafiye ta mota na neman gagara a ƙasar, sufuri ta jiragen ƙasa ita kaɗai ta rage mafitar tafiye-tafiye cikin kwanciyar hankali, ganin sufuri ta jiragen sama sai wani da wani. Da haka nake roƙon hukumomi da su ƙoƙarta ganin harkokin na sufuri ta jiragen ƙasa ɗin sun tsaya da ƙafafuwansu.
Frequent and regular derailing of the rail tracks. Government should look into it and fix it immediately.
Yanzu dai tuni majalisar dattijai ta ƙasar ta gaggauta kafa wani kwamiti da zai fara aikin bincikar dalilai da ke haddasa yawan haɗuran jiragen na ƙasa. Najeriya dai yanzu na hankoron samar da sabbin jiragen na ƙasa da hanyoyinsu masu gudun tsiyan gasken nan, aikin kuma da zai ci kimanin dala biliyan 60, waɗanda za su ringa safarar tsawon kilomita 4,000 kama daga Lagos zuwa Abuja da Kano da Fatakwal. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta kaddamar da wani cikakken shiri na gyaran tsarin karatun almajirai a jihar. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Wannan shirin na da nufin haɗa makarantun almajirai da tsarin karatun zamani domin tabbatar da cewa dubban yara da ke yawo a tituna ba tare da tsari ba sun samu damar karatu mai inganci da koyon fasahohi na rayuwa. Yanzu haka an fara koyar da sana'o'i ga almajiran domin magance yawon barace-barace da ke hana musu zaman karatu ko ma mayar da hankali a makaranta. Khalifa Aliyu Sheikh Ahmad Abul Fatahi shine shugaban hukumar kula da farfadowa da inganta karatun tsangaya na jihar Borno.
Iyaye su sani tarbiyyar yaransu amana ne a kansu. Haƙƙin karantar da yaransu wajibi ne a kansu, ba haƙƙin wani ba ne. Mun koya almajirai 500, mun koya musu ɗinki, 300 mun koya musu kiwon kifi, 200 mun koya musu kiwon awaki. Mun ba su certificate, masu ɗinki mun ba su kekunan ɗinki, da masu wancan awaki mun ba su kuɗin abinci da sauransu, haka masu kiwon kifi.
Yayin da jihar Borno ke ci gaba da farfadowa daga shekaru na rikici, wannan gyara na tsarin almajirai na daga cikin muhimman matakai na samar da zaman lafiya da haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa, musamman ganin malaman tsangayar sun yi na'am da tsarin.
Sunana Malam Abubakar, daraktan Anwar Muhammadiyya. Gaskiya ba mu taɓa samun gwamnati wanda ta tsaye akan lamarin tsangaya musamman irin wannan gwamnati ba. Gaskiya muna goyon baya 100% kuma muna goyon bayan wannan gwamnati da kuma wannan yunkurin board ɗin nan. Insha Allah za mu ba su goyon baya 100%.
Sai dai akwai masana kamar Hafiz Modibo Adamu Cilo da ke ganin akwai buƙatar samar da tsari na girmama waɗanda suka yi karatun na tsangaya, inda suka ce hakan zai ƙara ƙarfafa sabbin shirye-shirye da ake yi na farfaɗo da makarantun.
A ce in mutum ya haddace Ƙur'ani yana da wani certificate, in ya rubuta Ƙur'ani a ce akwai wani certificate, in ya kai ga yin tafsiri ya zama yana da wani certificate din da zai kai shi ga iya neman wani abu na gwamnati kamar.
Yadda mai digiri da mai digiri biyu da mai PhD da mai ya zama professor yake nema, to in an yi la'akari da aramomi da malaman islamiyya ta wannan, za a karfafi karatun wajen kowa zai yi kwaɗayin ya ga ya kai wannan matsayin haddan ko kuma rubutun ko kuma tafsirin.
Masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun bayyana cewa wannan gyara zai taimaka gaya wajen rage ɗaukar yara da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ke yi, inda gwamnati ke ƙara kira ga shugabannin addini da na al'umma da masu ba da tallafi su goyi bayan wannan shiri domin tabbatar da cewa babu wani yaro da aka bari a baya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin safe na sashen Hausa na DW. Ƙasar Malawi tana fuskantar matsalar ƙarancin abinci mafi muni a gundumomi 11 daga cikin gundumomi 28 na ƙasar, yayin da aka bayyana matsalar a matsayin bala'i. Yaya ƙasar mai yawaitar noma za ta kawo ƙarshen wannan lamari da ke barazana ga ɗorewarta? Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga rahoton da ya haɗa mana.
'Yan ƙasar Malawi kimanin miliyan 4 ne suke fuskantar tsananin ƙarancin abinci, lamarin da ake hasashe zai iya ci gaba har zuwa watan Mayun 2026. Gibin kusan tan 700,000 ƙasa da yawan abincin da ƙasar ta saba samarwa ya haifar da fargabar yunwa a gundumomi 11 daga cikin gundumomi 28 a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Peter Mutharika ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙarshen watan Oktoba, inda ya tabbatar wa 'yan ƙasar cewa babu wanda zai mutu saboda yunwa a ƙarƙashin mulkinsa. Ƙungiyar tattalin arziki ta Malawi ta ce ko da yake Malawi ta fuskanci ƙarancin abinci a shekarun baya, amma yunwar da ake gani a bana ta yi tsanani, a cewar shugabar ƙungiyar Dr. Bata Bangara Chikaza.
They're even cutting on nutrition and even the
Ta ce iyalai suna rage yawan abincin da za su ci, hatta ma ingancin abincin ba shi da kyau. Wasu mutanen ma sun fara sayar da kadarorinsu domin su samu su sayi abin da za su ci don su rayu. Malawi ta fuskanci annoba mafi muni a shekarar 2002, wadda ta shafi fiye da kashi 75 cikin 100 na al'ummar ƙasar, yayin da mutane sama da 500 suka mutu, walau saboda yunwa ko kuma cututtuka da ke da alaƙa da yunwa. Dr. Tamani Kono Mvula, ƙwararre kan manufofin da suka shafi aikin gona, ya yi tsokaci.
Over the past 10 years, we have seen.
Ya ce shekaru 10 da suka wuce mun ga annoba sau biyar ko sau shida da aka ayyana a hukumance. Bangara Chikaza, wadda har ila yau malama ce a fannin tattalin arziki a jami'ar Malawi, ta ce dalilan matsalar da ake yawan samu sun bambanta, kama daga dogaro kan noman masara kawai ya zuwa dogaro kan noman rani kaɗai, wanda ya sa ba wuya ƙasar take faɗawa ibtila'in fari da sauran bala'o'i daga inda lahi.
We've seen even this year that some Malawians
Ta ce mun ga wannan shekarar wasu 'yan Malawi waɗanda suka yi noman masara suna fitar da ita wajen ƙasar saboda hukumar kula da tsimin rumbun ƙasa ba ta siya da daraja. Sai dai kuma a waje guda hukumar abinci ta duniya ta danganta ƙarancin abincin da ake samu kowace shekara a Malawi da tasirin sauyin yanayi. Amma ga Oliver Kiriwi, wani mai bincike a cibiyar nazarin manufofi kan abinci, ya ce matsalar yawaitar ƙarancin abinci a Malawi ya shafi tsare-tsare ne da za a iya samun mafita.
Despite having large land, like four, I think we estimate.
Ya ce duk da yalwar ƙasa da aka yi kiyasi ta kai hekta miliyan 4 zuwa miliyan 5 na ƙasar noma, akwai kuma ƙarancin noman rani, sannan ga rashin samun tallafin kayan noma da rashin kasuwa mai daraja, waɗanda dukkan waɗannan suna iya yin tasiri kan amfanin da za a noma. Duk da yawan amfani da ake yi da masara wajen abinci a duniya, Malawi ta sanya ta a matsayin hajar da za a sayar don samun kuɗi. Masana da dama, ciki har da daraktan cibiyar nazarin manufofi kan abinci da ke Malawi, Joachim de Weerdt, ya ce wannan na ƙara ta'azzara matsalar yunwa, musamman idan aka samu ƙarancin abinci.
To prevent these more fundamental
Ya ce domin kawar da faruwar hakan dole sai an zuba jari mai yawa kan wasu al'amura don tabbatar da cewa masara ba amfani ne na neman kuɗi kaɗai ba. Idan ka noma rabin hekta na gona za ka samu abinci, amma kuma hakan bai hana samun kuɗin shiga ba. Saboda haka sauyi zuwa ga wasu nau'in shuka wata dabara ce da za a duba. Haka kuma an ba da shawarwari na faɗaɗa wasu nau'in abinci da za a noma a ƙasar, musamman ta wajen noman rani da zai tallafa bunƙasar wadatar abinci a lokutan annoba kamar fari.
An gaida Abdullahi Tanko Bala, yanzu kuma ga Abdulrahman Hassan ɗauke da sharhin jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Kisan ƙare dangi na ƙarya da Donald Trump ya yi kirari ana yi a Najeriya, da wannan take ne jaridar Frankfurter Allgemeine ta buɗe sharhinta. Shugaban Amurka ya yi barazana ga Najeriya saboda zargin kisan ƙare dangi da ake Kiristoci.
Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa za ta yi maraba da taimakon Amurka a yaƙi da 'yan ta'adda, matuƙar an girmama mutuncin ƙasar. Sai dai wasu na ganin amsar da Tinubu ya baiwa Trump ɗin ta yi rangwame sosai, da ya kamata ya yi masa martani mai zafi. To koma da ne ne, ayar tambayar da ake azawa shine cewar me yasa Trump ya fara ɗaga murya akan batun na Kiristoci a tarayyar Najeriya? Masu lura da al'amura suna ganin hakan a matsayin dalili na siyasa, siyasa kuma ta cikin gida.